Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin. ‘Yan uwa, ina ta godiya duba da goyon bayan da kuke bamu kullum, ko da bamu ɗora darasi ba muna ganin yadda ake buɗe bidiyoyinmu da muka ɗora, sannan kuma muna ta ganin subscribers, to godiya muke yi sosai. Sannan ina roƙo duk wanda bai taɓa mana alamar subscribe ba sai ya taɓa tun yanzu domin ganin ƙayatattun darussa wanda muke yi. A darasin da zan koya shine zan koya darasi yadda za ka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram. A baya na koya yadda za ka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram. So wannan sabon WhatsApp ne muka ƙirƙire shi 2020, sabuwar shekara kenan. Saboda haka ku biyo mun bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da mu, ina roƙo don wanda bai subscribe ba sai ya taɓa mana alamar subscribe, sannan idan ka kalli bidiyon ka turawa abokananka a WhatsApp da Facebook da sauran chat ɗin da kake yi. Na gode. A kamar yadda kuka saba a kullum, inda nake ajiye link ɗina shine na farko, idan ka buɗe bidiyon kana kalla, zaka je can ƙasa inda ake yin comment. Kamar yadda na muku bayani a darasin baya, idan kana da YouTube Go ko Vidmate ba zai nuna ma wajen comment ba. To idan kana amfani da normal YouTube shine zai nuna ma wajen comment. So idan ya nuno ma, zaka je can ƙasa wajen inda ake comment, za ga na ce ga link ɗin, sai ka shiga. Sannan idan kana amfani da Vidmate ko YouTube Go shine idan ka buɗe bidiyon kana kalla, zaka taɓa wannan alamar. Kana taɓa alamar, za ga description ya buɗe bayani akan bidiyon. Ta nan in kana duba za ga na ce ga link ɗin, sai ka taɓa sai ka buɗe. Saboda haka ku biyo mu. Bayan ka ga link ɗin inda na muku bayani a wajen description ne ko kuma a wajen comment ɗin, shine za ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka, shine zai baka dama na cewa da me za ka buɗe application ɗin, sai ka zaɓi browser da za ka buɗe wanda kake so ka yi downloading, sai ka yi open ɗin shi. Kana taɓa open zai buɗe ma kamar haka. So yana buɗe ma kamar haka, wannan alamar za ka taɓa. Kana taɓa zai fara downloading, sai ka jira zai fara, za ga ya sa "Your download is starting." So bayan ya nuno ma haka, sai ka taɓa download, ko kuma ya nuno ma OK, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai fara yin downloading, sai ka taɓa detail domin ka ga yadda yake tafiyar. So za ku ga yana downloading a nan. So ni zan tsaye da shi saboda na riga na ɗauko application ɗin. So bayan ya gama download, sai ka taɓa kai open domin ka install ɗin shi, sai ka taɓa install, sai ka jira ya gama. So bayan ya gama install, sai ka buɗe shi, sai ka taɓa open. Bayan ya buɗe ma kamar haka, sai ka taɓa continue. Bayan ya buɗe ma continue, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, sai ka taɓa agree and continue domin ka buɗe WhatsApp ɗin. Abin da yasa zan nuna yadda ake buɗe WhatsApp ɗin, saboda waɗansu suna ta magana na cewa ya ake buɗe shi ko wani abu da ya danganci haka. Shi yasa na nuna muku yadda za ka yi download ɗin da yadda za ka buɗe shi. Saboda haka sai ka sa number wayarka a nan. Bayan ka sa number wayarka, sai ka taɓa next, sai ka jira ya gama connecting. Bayan nan sai ka taɓa OK, sai ka taɓa continue, sai ka taɓa allow, sai ka jira su turo ma da verification. Sai ka taɓa continue, sai ka taɓa allow. Kamar da na muku bayani a darasin baya, idan ka taɓa restore ɗin nan shine duk wani chatting ɗin da kai a baya zai dawo. Idan ka taɓa skip shine baka so duk wani chatting ɗinka na baya ya dawo kenan. So ni yanzu duk wani chatting ɗin da na yi a baya a WhatsApp ɗin ina so ya dawo, zan taɓa restore, sai ka jira ya gama. Bayan ya gama, sai ka taɓa next, sai ka rubuta sunanka a nan normal kamar yadda kake buɗe WhatsApp, sai ka taɓa next, So bayan ya buɗe ma kamar haka, kamar yadda na yi muku bayani a darasinmu yadda ake buɗe WhatsApp irin na iPhone 11 a wayar Android, shine zaka taɓa Never. Bayan ka taɓa Never, sai ka taɓa Done. Bayan nan sai ka taɓa Close. So bayan ka taɓa close haka, shine yadda kan WhatsApp ɗin yake. So da farko dai zan nuna muku yadda za ka kashe wannan abin da yake yawo akan WhatsApp ɗin, amma idan kana so ba lalle sai ka kashe ba. Saboda haka za ka taɓa wannan alamar ko kuma ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa ta, sai ka taɓa mode setting. Bayan ka taɓa mode setting, sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa, za ka ga wannan finger lane ɗin nan, ba turanci ba ne, saboda haka sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa animasi. Bayan ka taɓa animasi, sai ka taɓa animasi na farkon nan. Bayan ka taɓa, sai ka kashe wannan abubuwan da ka gani, wannan tick ɗin sai ka taɓa shi ma nan, sai ka taɓa, sai ka je ƙasa, shi ma sai ka taɓa, sai ka je ƙasa, shi ma ka taɓa, sai ka kashe, ka ciccire tick ɗin da yake. So bayan ka kashe, sai ka ƙara koma baya. Bayan ka koma baya, sai ka ƙara taɓa animasi tambahan ɗin nan na biyu kenan, shi ma sai ka kashe, ka ciccire tick ɗin. Bayan ka gama cirewa, shi ma sai ka koma baya, sai ka ƙara shiga na ukun na animasi fandukun ɗin nan, shi ma nan sai ka cire tick ɗin. So shikenan, ka riga ka cire wannan abin da yake yawo akan sikirin ɗin WhatsApp ɗin. So za mu shiga cikin darasin. Idan kana so ka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram, shine kamar yadda na muku bayani a farko, za ka taɓa wannan alamar ko kuma ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa mode setting ɗin. Bayan ka taɓa mode setting, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, sai ka taɓa home. Bayan ka taɓa home, sai ka zo ƙasa again. Bayan ka zo ƙasa, sai ka taɓa stories. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa story biyu. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa Instagram. So bayan nan sai ka koma baya. Bayan ka dawo baya, sai ka taɓa header. Bayan ka taɓa header, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa set my name, sai ka taɓa nan domin wajen ya tick. So bayan nan shi ma nan sai ka taɓa again, shi ma nan sai ka taɓa. Bayan nan sai ka koma baya again, again, sai ka ƙara komawa baya. Bayan ka koma baya, sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan, sai ka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting, sai ka taɓa nan wajen inda aka rubuta sunan nan. Bayan da aka rubuta, zai nuno ma kamar haka. Kamar yadda kuke gani, nan ne wajen profile. Sannan za ga wajen followers da following, sunan bai fito ba. So a nan idan ka taɓa wannan alamar plus ɗin, shine za ka iya canza profile ɗinka, za ka iya canza hoton DP ɗinka kenan. So bayan nan, nan kuma sai ka taɓa domin ka canza sunanka yadda zai ba da ma'ana kamar na Instagram. Sai ka rubuta username ɗinka na irin na Instagram, bayan kamar yadda na rubuta ɗin nan. Bayan ka rubuta, sai ka taɓa save. So nan kuma wajen followers da following, wajen 960.2K ɗin nan da wanda kai following bai fito sunan ba. Inda ake canja sunan ya fito sosai shine zaka koma baya. Bayan ka koma baya kamar haka, sai ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa mode setting ɗin nan. Bayan ka taɓa mode setting, sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa, sai ka taɓa fingertron ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa, sai ka taɓa linear ɗin nan. Bayan ka taɓa linear, sai ka taɓa ta custom ɗin nan. Da yake ba turanci ba ne wajen, shine ya kuji suna wani iri. Sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa nan wajen alamar nan. Bayan wannan karal ɗin nan, sai ka taɓa alamar, sai ka komai da shi baƙi misali. Sai ka taɓa custom. Bayan ka taɓa custom, sai ka taɓa wajen baƙi inda yake. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa OK. Za ga wajen ya koma baƙi. So sai ka je ƙasa, shi ma nan alamar sai ka mai da ita baƙi. Sai ka taɓa alamar baƙi. Idan babu alamar baƙi a wajen nan, sai ka taɓa custom, sai ka taɓa OK. So shi ma na ƙasa nan kenan, shi ma sai ka taɓa, sai ka mai da shi baƙi. Shi ma nan sai ka mai da shi baƙi. Shi ma nan na ƙarshe sai ka mai da shi baƙi. Sai ka taɓa OK. So sai ka koma baya. So bayan nan sai ka taɓa nan, shine nan zaka ganin wajen profile ɗinka. Kamar yadda kuke gani, 960 0.2K ɗin nan da wanda kake following 170, za ku ga ya fito baki sosai. Sannan abu na gaba shine zaka iya jin waƙa a WhatsApp ɗin ba tare da ka je ka buɗe wata player daban ka kunna waƙar ba. Inda zaka ji waƙoƙinka shine zaka taɓa nan wajen, zaka danne sai ka janyo wajen. Kana janyowa za ga nan ya buɗe ma kamar haka. Za ga waƙoƙinka, za ka iya kunnawa ka ji waƙoƙin ba tare da ka sauka ka je ka buɗe wata player ɗin daban ba. Misali, za ka iya ci gaba da chatting ɗinka ba tare da ka je ka sauka, ka iya kunna kowace irin waƙa ta wannan wajen. Taka ne za ka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram, sannan za ka iya jin waƙoƙi a cikin WhatsApp ɗin. Sannan albishirinku na cewa na gyara wannan WhatsApp ɗin yadda aka mai da shi kamar Facebook, saboda haka gobe insha Allah shi ma za mu ɗora yadda ake mai da shi kamar Facebook ɗin. Sannan wanda suke tambaya na cewa ya sunan WhatsApp ɗin, shi wannan WhatsApp ɗin ba ɗora shi a Play Store ba, ballantana ka je Play Store ka ɗauko. Saboda haka wannan hanyar da muka bi muka yi download ɗin shi, ta haka ne za ka je ka yi download ɗin shi. Saboda haka kada ku manta da taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Mun.